Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Gamzaki ya kira Nura ya sanar mashi ya ɗauko Farida cikin nasara. Ya ɗauko Fadila cikin nasara. Gidan da Nura ya siya riga cikin can suka kai Fadila, suka shiga da ita cikin wani ɗaki suka ɗaure mata hannu da ƙafa. Sannan suka sanya mata filasta a baki suka rufe. Suka fito falo suna zaman jiran zuwan Nura. Nura ya isa gida da ɗan farin ciki a ransa bisa ga nasarar sace Fadila da su Gamzaki suka yi. Yana shiga falo shi kwala Farida kira da sauri ta fito. Lafiya kake kira na haka? Ai sai ka tsorata ni dan wallahi zaman ɗar nake a gidan nan. Wani mugun kallo Nura ya watsa mata ya zaro bel ɗin jikinsa ya naɗe a hannu. Jikin Farida ya soma rawa, hantar cikinta ta kaɗa. Uban waye ce ki fallasa sirrinmu? Ya aka yi da ta Fadila san cewa mu ne muka kashe Imran? Farida, sai da na gargaɗe ki akan haka amma kin ƙi ji ko? Baki san wannan shine tonuwa asirinmu ba? Ya matsa ya zuba mata belt a gadon baya. Wani tsalle ta kwalla ƙara don dukan ya shige ta. Wallahi Allah ban gaya mata ba, ni fa kowa ya ba ma yi da ita. Tunda ka shiga tsakanina da ita na fita lamarinta. Haba Nura, in na faɗa mata ai to Nura asirinmu ne duka, har ni za ta shafa. Ƙarya kike Farida, ki gaya min gaskiya. Ya kuma zuba mata belt ya shiga jibgarta kamar Allah ya aiko shi. Ihu take tana neman ɗauki amma bai fasa ba. Su kaɗai a gida babu maceci sai Allah, mai gadi yana jin ihunta amma ko gezo bai yi ba dan inda sabo ya saba da haka. Zama ya gyara ya ɗauki rediyo ya kunna yana saurare. Sai da Nura ya mata lilis kana ya rafke a kushin ya shiga mai da numfashi. Ya dafe kansa. Damuwa ta yi mishi yawa, ya rasa ta ina zai fara gyara wannan baraka da ta kunno masa kai. Su momi motar asibiti aka kira ta zo ta kwashe su, aka ɗauke motocinsu a kan hanya aka rufe. Gaba ɗaya gilas ɗin gaban motar ya zube, gaban motar ya yi daga-daga. Da kyar aka ciro momi. General Hospital aka kai su, aka shiga da momi emergency room. Likitoci suka tsaya a kanta. Ɗayan mai motar bai samu wani rauni ba sai ciwuka da ya zai targaɗe. A haka nan aka ba shi taimako tare da ba shi gado domin ya samu hutu. 'Yan road safety da suka ɗauko su momi, da ya ɗauki wayar ta ya kira daɗi ya sanar mishi. Cikin tashin hankali ya baro kasuwa ya zo asibitin. A hanya ya kira Nura kamar ba zai ɗaga ba saboda duk jikin shi a kasalance yake. Ga kuma kukan Farida da ya damu kunnensa. Dole ya ɗaga don jin dalilin kiran. Ko gaisawa ba su yi ba daɗi ya sanar masa da abin da yake faruwa. Nura yana daga jingine bisa kujera ya tashi a zabure yana salati. Dadi bai jira amsarsa ba ya kashe wayar. Cikin tashin hankali Nura ya fita, Farida ta bi shi da kallo tana jero mishi Allah ya isa. Baba Abu sun wayi gari a Katsina, mutanen gidan sun yi mamaki sosai da ganin su. Yayan Baba Abu ya shiga tambayarsa ba sun zuwan nasu. Baba Abu ya tabbatar musu da ziyara suka kawo musu. Za su yi 'yan kwanaki sai su koma. 'Yan uwa sun ji daɗi suka ci gaba da hirar zumunci. Baba Abu asalinsu mutanen Katsina ne a ƙaramar hukumar Matazu. Sunansa Abubakar, ana kiran shi da Abu. Matarsa kuma Hafsatu sun yi auren soyayya tun kuruciya kuma sun kasance 'yan gari guda a nan gidan gidajensa a jere yake tun lokacin da ya aure ta. Hansatu ta shafe shekaru babu haihuwa. Babu haihuwa, daga bisani dangi suka soma tsegumi. Tun abin baya damun sa har ya soma, dole ya sa Baba Abu suka isa asibitin birni aka duba su. Bincike ya tabbatar musu matsalar daga Baba Abu ne. Sun yi kuka da damuwa har sun gaji, daga bisani suka fawwala Allah. Sun rufe sirrinsu ba su gaya kowa matsalarsu ba. Kuma Hansatu ta yi aniyar zama da shi har mutuwa. Shekaru sun shuɗe, 'yan uwan Baba Abu suka matsa masa akan sai ya ƙara aure amma ya ƙi amincewa tunda ya san matsalar ba daga Hansatu ba ne, daga shi ne. Hansatu ta amince za ta zauna da shi, don haka yake shawarar barin garinsu. Ya shirya shi da matarsa da kayan sawa suka tafi cirani a Kaduna. Daga Kaduna suka wuce Abuja suka yada zango a can. Baba Abu yana aikin noma ana biyan sa, da haka har ya mallaki nashi gonar. Ya siyi gida duk a Suleja, sai lokaci zuwa lokaci suke kai ziyara mahaifarsu.
Tun 'yan uwa na surutu da ƙorafi har suka haƙura, kasantuwar in ya tashi zuwa bai zuwa hannu babu komai, sai ya tafi musu da shatara ta arziki. Daga haka magana ta mutu. Kamar yadda ya saba musu alkhairi, haka wannan zuwan ya raba musu kuɗi mai 500, mai 1000 daga cikin kuɗin da ta Fadila ta bashi. Ya je ya siya musu kayan abinci da duk abin da suke buƙata. Sauran kuɗin ya adana su domin ya yi amfani da su a gonarsa in sun koma Suleja. Su Gamji sun je Suleja, duk iya bincikensu sun yi, da ƙyar suka gano gidan Baba Abu, amma sun yi rashin sa'a domin samun gidan a rufe suka yi. Wani maƙocin Baba Abu ne ya fito daga gidansa, suka tambaye sa ina Baba Abu yake, gaya musu. Nan ya ce musu ya yi tafiya jiya da yamma. Gamji ya ciji ya tsaye da kika mota. Godiya suka yi wa mutumin, suka shiga mota suka kama hanyar dawowa Kaduna. A hanya yake sanar da Gamzaki komai. Inna Rabi tana zaune ita kaɗai a cikin wannan gida, tun tana zuba idon ganin Fadila har bacci ya ɗauke ta a kan tirisita. Sai bayan sallah azahar ta farka. Har a lokacin tana mamakin rashin dawowarta. Sallah ta fara gabatarwa, daga bisani ta shiga kicin ta ɗora abincin da za ta ci. Da yake akwai duk kayan abinci, kayan miya ne babu, amma akwai tumatirin gwangwani. Farar shinkafa da dafa, ta soya manja ta ci da mai da yaji. Hankali kwance ta ci ta ƙoshi. Bayan ta gama ta miƙe ta shiga karkaɗe gidan saboda ya yi ƙura. Ta yi iya wanda za ta iya ta bar sauran. TV ta kunna, ko da dai ba ta jin maganar da suke faɗa, ta ƙure ta da ido tana kallon tashar Arewa 24. A haka har bacci ya ɗauke ta, sai bayan la'asar ta farka. Damuwa ta fara kama ta, zuwa ta leƙa farfajiyar gidan ta windo. Babu kowa sai tsuntsaye da suke shawagi. Sallah ta gabatar, ta koma ta zauna tare da rakwa tagumi. Tunani iri-iri ta shiga yi, amma ta gaza samun mafita. Tsoronta kar Fadila ta zo ta ki dawowa ta kwana ita kaɗai. Bata yi yunƙurin sake girki ba domin ta dafa shinkafar da yawa. Kallo kawai ta ci gaba da yi, amma hankalinta na wurin tunanin makomar zamanta a gidan ita kaɗai. Bayan tafiyar Abdul, Imran ya gyara ɗakin dan ba zai iya zama cikin datti ba. Har da air freshener ya sanya a ɗakin ya fes. Ya watsa ruwa ya fito ya duba jallabiya cikin kayan Abdul ya sanya. Duk da ta ɗage mishi. Kwanciya ya yi don ya huta, cikin kankanin lokaci bacci ya ɗauke shi. Sai bayan azahar ya farka, ya tashi ya gabatar da sallah azahar. Bayan ya yi dare ya ɗauki Ƙur'ani da ya gani ya soma karatu. Cikin ƙasa da murya don kar a ji shi. A haka Abdul ya dawo ya same shi. Ya ji daɗi a ransa yadda ya ga ɗakinsa a gyare. Imran ya ɗago kai ya kalle shi. Barka da dawowa. Yawwa uncle, ya zaman kaɗaici? Ina fatan dai babu wata damuwa. Alhamdulillahi babu. Masha Allah, ga abincin ka nan ka ci. Ya ajiye masa ledar ta kawo ɗin yana ƙoƙarin cire riga. Kallon Imran ya sai a lokacin ya kula jallabiyar da take jikinsa. Sai ya kwashe da dariya. Uncle, ai wannan ta maka kaɗan, bari in ciro maka wata ka sauya. Dama ta yi min girma. Murmushi kawai Imran ya, Abdul ya ciro masa wata brown ɗin jallabiya a leda sabuwa gal. Kaga wannan tsaraba Abba ne da ya je maka ya kawo min. So nake na kai a rage mun faɗi da tsawo, amma ina tsoro. Ka san su tsofaffin nan ba sa son su gama muna sanya kaya fitar. Abba ga sa idon siya sai ya gane na rage. Kai, Abba ne mai sa ido, kar na sake jin ka faɗa haka, kuma gashi yanzu za ta yi min amfani. Tunda zan sa. Abdul ya turo baki, ashe kai ma duk 'yan takura ne. Ji daga zuwansa sai wani soma yi min faɗa yake yi. Ya yi maganar ciki ciki. Me kake cewa? A'a, ban ce komai ba. Ammi ce ta zo ƙofar ɗakin ta cikin falo ta shiga buga. Abdul, Abdul, ka zo ka ci abinci na aike ka unguwar sarki. Zaro ido ya kalli Imran. Boye a toilet, ya faɗa a hankali. Imran ya make kafaɗa alamar ba zai shiga ba. Wai Abdul, baka ji na ne? Na fi shigowar ka ne shi yasa na zo, dan na san baccin asara za ka yi yanzu. Ami ta faɗa a cikin faɗa. Momi, ina toilet ne yanzu na fito, ga nan zuwa. To saura ka bata lokaci ka zo. Daga nan ka siyo min kati na kira Fadila, tun ɗazu ina ta kiranta bata ɗauka ba. Yanzu ma na kira wayar ba ta shiga. Ko matsalar network ce? To Ammi, ga nan kaya nake sawa. Ammi ta wuce tana magana akan kai ya shanya ta. Ajiyar zuciya ya saki ya matso kusa da Imran. Big bro, ya za ka yi min haka? Don Allah ni dai kar ka zo ka sani a matsala. Gwara ka fara tunani inda za ka. Sai na kai ka a motata. Abdul, ai na ga gidan zama. Tafi, kiran da Ami take maka, ka ɓata lokaci.
Abdul ya kwafa ya buɗe ya tafi yana ƙunƙuni. Girgiza kai Imran yana murmushi. Ya ce, "Abdul sarkin wauta." Ya buɗe abincin ya soma ci, loma biyu ya ji yayyaji ya fitar masa a rai. Fadila ta faɗo mishi. Damuwa ta maye gurbin zuciyarsa. Rufe abincin ya koma gefe ya shiga tunanin plan ɗin da yake so ya ɗana wa Nura. Abdul bai dawo ba sai bayan la'asar. Ya kalli Imran da ke bacci. Mutum duk ya zo ya takura min, ya maganar a hankali. Abdul, me kuma ne maka yanzu? Imran ya magana idonsa a rufe, dama ba bacci yake ba. Abdul shiru ya dan bai da amsar da zai bashi. Bai yi zaton a farke yake ba, ya zata bacci yayi, shi yasa yayi maganar. Abba yana kammala sallah ya tashi ya fita, ya shirya zuwa aiki. Wugin motarsa ta ji ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Guntun murmushi ta saki. Ka yi fushi kenan ka tafi ba sallama. Abu Lazura, son ka nesa nake kishin ka, ba zan taɓa yarda na ji wata mace ta raɓe ka ba. Zancen da take yi kenan a zuciya haka har bacci ya ɗauke ta. Arif da Azra sun fito daga gidan Malam suka wuce kasuwa, bayan sun kai suka shiga shopping complex don yin siyayya. Arif ya ɗauko kwandon ya nufi ɓangaren maza, ita ma ta ɗauki nata ta wuce ɓangaren mata. Siyayya suke sosai hankali kwance. Bayan sun gama suka fito aka kawo musu kaya har mota. Wani saurayi ne kyakkyawan matso kusa da su ya musu sallama. Arif ya amsa cike da murmushi a fuskarsa tare da miƙa mashi hannu. Yaya Muslim, kai ma ka zo siyayya kenan, ya sami? Suna lafiya, zan wuce ne na ganku shine na tsaya na ce bari na zo na ga Habibti. Azra ba magana ne? Ya karasa magana yana kallon ta. Azra ta ɓata rai ta gaishe shi fuska murtuke ta shige mota ba tare ta ji amsar sa ba. Arif ya dariya. Yaya Musulun, mutuniyar ka sai a hankali, ka rabu da ita. Murmushi ya da inda sabo ya saba da halin Azhar. Sai ya ma Arif sallama da alkawarin zai zo gida anjima. Muslim yaron yayan Ummi Samira ne. Tun Azra tana ƙarama yake santa, wanda ya alwashin aurenta. Azra kuma ba ta son sa saboda ya kasance yana shaye-shaye. Duk wani iskanci ya tara saboda a Ingila ya karatu. Duk wani shashanci a can ya koyo. Ya gurɓata tarbiyyarsa. Wannan dalilin yasa ta tsane shi kuma baya cikin tsarin mijin da take burin aura. Jabir abokin Imran yana tsaye a gefensa har motarsa ta tafi. Yana cike da tsananin mamaki da ganin twins masu kama da murgayi Imran. Hatta murya Arif iri ɗaya da ta Imran, sai dai su yara ne. Ko Nura da ya sani ɗan uwan Imran ba su yi wannan mugun kamar ba. Fuskar Azra ce ta yi ta mashi yawo a ido, duk da fuskar ta tana a murtuke. Ya ji yana sha'awar sake son ganin ta. To waɗannan yaran su waye su? Ko dai Imran suna da dangi a nan ne, kuma twins ne daga gani? Tambayar da yawa kansa kenan da ba shi da amsa. Mota ya shiga ya wuce cike da tunani barkatai. Jabir ya je Algeria bisa ga wani semina da aka tura shi daga wurin aiki, satinsa 2 kenan a garin, kuma wata ɗaya zai iya koma ƙasarsa Najeriya. Azra suna zuwa gida ta shiga ba mu Ammi labarin gidan mahaifinta Mu'allif. Arif ne ya shigo ya zauna gefen Ummi ya soma gaya mata irin wulakancin da Azra ta yi wa Muslim. Ummi ta ɓata rai sosai. Azra, ba na son kina wulaƙanta ɗan uwanki domin baki da kamar su. In ba na raye su ne za ki kama, tunda har yau ba mu san dangin Abi ba. Don haka a hirɗinki, kuma ni tuni na yi wa Musulun alƙawarin bashi aurenki. Azra ta fashe da kuka. Ummi, ba na son shi, Musulun bai da hali mai kyau. Abi ya ce yana son auri kamilin mutum mai ilimin addini. Ummi, bai kamata kina gaya mana zancen kina gaya mana haka ba, saboda Abi ya riga ya faɗa mana abin da yake so. Kuma dan ba mu ga dangin Abi ba, insha Allah ai za mu gan shi. Mari Ummi ta sauke mata a kuncinta wanda ya yi daidai da shigowar Abi tare da yin sallama. Azra ta miƙe ta bar falon da gudu tana kuka. Abi ransa ya yi matuƙar ɓaci domin duk ya ji hirarsu. Ya rasa me yasa duk lokacin da suka samu saɓani sai Samira ta gaya wa yaransa magana akan bai da dangi. Arif ya je da gudu ya rungume shi tare da karɓar jakar hannunsa. Ummi ta tashi ta nufi ɗaki ba tare ta ce ofan ba. Abba ya murmushin ƙarfin hali ya nufi wurin Azra. Ya same ta zaune bakin gado tana kuka mara sauti. Abi ya zauna gefenta ya shiga bata kalamai masu daɗi ya sai da ta sauko ta yi shiru. Abi, su waye danginka? Azra ta jefo mishi tambayar da bai yi zato ba. Abi ya jinjina tambayar da Azra ta mai ya shiru na 'yan sakanni.
Daga bisani ya ce, Azra, kamar yadda na jikin bawan umman ku amsa cewa ku ne dangi na, to ba ni da wasu dangi sai ku. Kar ki sake musayar magana da mahaifiyarki, kin ji? Azra ta kiɗa masa kai alamar i. Ya miƙe ya fita yana mai son tuna na wasu abubuwa amma ya kasa. Har ya nufi ɗakinsa yana nazari. Sai da ya ji kansa ya fara ciwo sannan ya haƙura tunanin ya miƙe ya shiga toilet. Bayan ya yi da sallar isha'i Muslim ya zo amma Azra ta ƙi fitowa. Ƙarshe hirar da Arif ya yi har tsawon misalin ƙarfe 10. Sannan ya tashi ya tafi cike da damuwa. Ummi ganin abu bai bi ta kanta ba sai dai hankalinta ya tashi tana da ta akan fushin Allah da ta jefa kanta ya sa ta sauko ta nufi ɗakinsa domin ta bashi haƙuri. Tana shiga ta same zaune bisa gado yana aiki a cikin system. Zama ta yi gefen gadon ta langabe kanta. Ta yi wani rauro da ido kamar za ta yi kuka. Ta ce, Abu Lazara, ka yafe ni, sharrin shaiɗan ne da kuma son ka da yake ɗawainiya da ni a zuciya. Zan kiyaye, ba zan sake ba insha Allahu. Samira, ba tun yau kike wannan magana akan ba za ki sake ba. Kullum wannan ne matsalar mu, kin kasa fahimta da. Ya kamata zuwa yanzu ki gane waye mijinki. Inda ina da sha'awar ƙara aure da tuni na ƙara. Kishinki ya fara bani tsoro don kina son jefa yaran mu cikin damuwa. Yana magana ne yana aiki a system ba tare da ya kalle ta ba. Kai mun uzuri kamar yadda na saba yi. Ni mace ce mai rauni, ta magana tana furta ƙwalla. Samira, ba na son kina min asara hawanki domin kin san ni din me yi miki afuwa ne a koda yaushe. Ba fushi nake yi da ke ba, kawai dai ina so ki rage wannan kishin naki. Murmushi ta tace, to insha Allahu zan gyara. Allah ya bar mu tare. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.